Jama'a masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Gamzaki, shirin da ke tattaunawa da 'yan jarida da masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, in ma a matakin gida, jihar Katsina, jihar Sokoto da ma ƙasa baki ɗaya. Sunana Abdulrashid Abubakar da zan kasance tare da ku a cikin shirin, sai a dakace mu. To madalla, daga cikin batutuwa da za mu tattauna. To daga ƙarshe dai gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya canza sheƙa daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC mai mulki, duk da irin dangantakarsa da tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso kuma jagoran Kwankwasiyya. A ranar 24 ga watan nan ne gwamnan ya miƙa takardarsa ta fita daga jam'iyyar ta NNPP, abinda wasu ke ganin ya yi wa Kwankwaso butulci ganin irin gudunmawar da ya bashi don ya zama gwamnan jihar. Komi wannan canjin sheƙa ke nunawa a siyasar jihar Kano, musamman a matsayin Kwankwasiyya? A iya cewa jam'iyyar APC za ta ɗinke a jihar, duba da akwai jigajigai a cikinta da suke hankoron takarar gwamna a kakar zaɓe mai zuwa. Za mu ji ƙarin bayani daga bakin masu sharhi. Batu na biyu da za mu duba kuma, a ranar 24 ga watan nan ne hukumar kula da ilimin kimiyya da al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNESCO, ta gudanar da ranar ilimi ta duniya ta wannan shekara. Taken bikin shine ƙarfin matasa wajen haɗa gwiwa don haɓaka ilimi. Sai dai masana na da'awar halin da ilimi yake ciki a ƙasar nan yana buƙatar garan bawul domin samun daidaito da sauran ƙasashen tsararrakin Najeriya. Waɗanne matakai ya dace a ɗauka don cimma burin waɗannan biki musamman a ƙasar nan? Masu sharhi za su yi mana ƙarin bayani. Batu na uku da za mu duba, wani bincike da gidan rediyon Alfijir ya gudanar ya gano yadda jama'a ke ƙorafin yadda hukumomi masu binciken ababen hawa ke tsawwala masu, musamman a babban birnin jihar. Waɗannan hukumomi sun haɗa da Kasarota da Road Safety da sauransu, duk da cewa doka ta kafa su, sai dai sun fi mai da hankali wajen cin tarar masu ababen hawa maimakon bin wasu hanyoyi da za su inganta nasarar aikinsu da kuma kyakkyawar dangantaka da masu ababen hawa. Wane jan hankali manazarta za su yi dangane da wannan batu? Muna tafe da ƙarin bayani. Malamai da za mu tattauna da su akwai Dr. Kabir Umar Musa 'Yan Ɗaki, babban malami ne a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina. Malam, muna maka barka da kasancewa da mu.
Jama'a, assalamu alaikum.
Akwai Dr. Bashir Ibrahim Kurfi, babban malami ne a Jami'ar Hassan Usman Katsina Polytechnic da ke a nan Katsina. Malam, muna maka barka da kasancewa a tare da mu.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To bari fara da kai Dr. Kabir Umar Musa 'Yan Ɗaki, a iya cewa dai ƙarshen tuka-tik. Tsawon lokaci da aka ɗauka ana ta cewa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf zai canza sheƙa rana kaza, a canja a ce rana kaza, a canja a ce rana kaza. To yanzu dai zukunata shi ta ƙare. Wani tsokaci za ka yi dangane da wannan canjin shekar da ya yi a ranar Juma'a daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC?
Wato, alhamdulillahi rabbil alamin, bismillahir rahmanir rahim. A kafin in yi bayani, ina so in mika ta'aziyya wannan abokin shirin namu Dr. Sama'ila Balarabe da za mu shiri da shi yanzu, sai kuma aka mashi magana cewa an yi mashi rasuwa ta wani ɗan ɗan uwansa. Allah ya gafarta masa.
Amin.
Allah kuma ya bada haƙurin rashin mu, kuma Allah ya kyautata mu idan lokacin mu yayi.
Amin, amin.
Wato abin da ke faruwa, Abdulrashid, wannan komawa da shi Abba Gida Gida, wato Abba Kabir Yusuf, gwamnan Kano, yayi, wato ba wani abu bane wanda ya zo da mamaki. Ka gane?
Na'am.
Bai zo da mamaki ba, saboda idan aka kalli tarihin yadda ake tafiyar da siyasa, wato ba a Kano ba ma kawai, kusan za ka ga cewa irin wannan, wato abin da ake ce ma butulci, idan sun kira shi butulci, so suna iya kiran shi butulci, amma za ka ga cewa kusan tada ce Ta 'yan siyasa. Ta cewa duk wanda ya kafa wani so yana da wahala a kwashe lafiya. Saboda idan muka kalli tarihi, ita kanta jihar Kano zaka ga an yi wannan kusan ba so ɗaya ba, kusan so biyu ana irin haka a Kano. Saboda zaka ga lokacin da aka yi jamhuriya ta biyu, wato da shi Malam Aminu Kano, lokacin nan da tsohon gwamna minista Abubakar Rimi, Allah ya gafarta mashi. Lokacin Malam Aminu Kano ya sa aka tsaida shi ya zama gwamnan Kano, saboda a lokacin da ba shi ma za a yi ba, shi wannan Rimi, gwamnan Rimi, akwai wani wanda za a yi, wani Salihi. So ita hukumar zaɓe ta wancan lokacin, wato FEDECO, ta yi ta disqualifying din shi. Sai aka taho ana tunanin wa za a yi, wa za a yi, aka zo sai Malam Aminu Kano ya tsaya a kan Rimi. So da Rimin nan ya zo ya zama gwamna, sai da ta kai ga sun ɓata ɓatawa ma ta ƙarshe. In fact, Rimi, Allah ya gafarta mashi, ya yi maganganu da yawa na ɓatanci ma akan shi Malam Aminu Kano a wancan lokacin. So haka aka zo aka tafi a karo na biyu da yana neman sake zama gwamnan nan wurin ne kuma aka samu matsala. Wannan I think Sabo Bakin Zuwo ya kada shi, ka gane? So bayan wannan kuma shi kan shi Kwankwason, ai shi ma sun yi haka da Rimin, saboda shi ma Rimi shi ya tsaida shi, saboda lokacin ai akwai manya-manyan 'yan siyasa waɗanda kusan a lokacin shi sun fi Kwankwason cancanta. Shi kuma shi ma Abubakar Rimi ya yi mashi tsaye da shi da wasu manyan jigajigan 'yan siyasa a wannan lokacin, saboda ai ko a wannan lokacin Ganduje ai tare suka nemi gwamnan da Kwankwaso, ka gane? Kuma a lokacin ma wasu Kanawa suna magana cewa kamar a lokacin ma shi Ganduje kamar ya yi Kwankwaso capacity zama gwamna, saboda ya yi kwamishina da su Dominic Oneya da su wasi military governors nan da aka yi. So aka zo aka taushe shi, Ganduje ya zama deputy, Kwankwaso ya zama gwamna. Wanda daga ƙarshe bayan Kwankwaso duk an gama, ya zo ya yi term ɗin shi na ɗaya, ya tafi, ya ƙara dawowa ya ci zaɓe bayan shekaru, ya gama shekara 8, ai ya ƙara dawowa kuma ya dawo da Ganduje. Ganduje yana ta biyayya har ya zama na sai da ya anshi kambun mulkin. Shi ma kuma Gandujen ya ƙara yi ma Kwankwaso irin wannan, wato butulcin da suke cewa na siyasa. Misali, aka bata, aka farraka, shine ai har ya jaza aka je aka yi inconclusive 2019, aka gwabza da Kwankwason da Ganduje, team ɗin Ganduje. So yanzu kuma shi Kwankwaso ya zo ya kafa Abba, wanda ana ganin cewa mutane da yawa suna ganin cewa irin taron su da Abba, da irin gwagwarmayar da aka sha
Taron su da kuma irin gwagwarmayar tun daga kan shekarar 2009. Aka ce bai ci ba, Kwankwaso ya tsaya mishi, aka sake dawowa wannan zaɓe, Kwankwaso ya ƙara tsaya mishi. To wasu suna ganin hakan kamar butulci ne.
Yawwa, to wasu suna ganin butulci ne. To shi ɗan siyasa kullum abin da mutane za su lura da shi, shi ɗan siyasa kullum interest ɗin shi yake karewa. Ka gane? Shi wancan Abba, ina tabbatar maka yana da dalili, duk da bai fito ya fashe magana ba, yana da dalilin da ya sa.
Ya ce rikicin cikin gida.
To kaga rikicin cikin gida.
da kuma Alƙawarin da ya ma al'umman jihar.
Yawwa, so kaga rikicin cikin gida wannan magana ce a dunkule, wadda da ya fasa ta za a fahimci menene tsakanin ya faru tsakaninsu da Kwankwaso. Ka gane? So wannan ficewa da ya yi, idan ka kalli tarihin, za ka ga tarihin abubuwan da suka faru, za ka ga cewa ba wani abu ba ne. Ka gane? Amma shi tsakanin shi, ai za ka ga shi kanshi Kwankwason shi ma bai fito ba ya wani batanci kan shi Abba. Ka gane? Kuma shi Kwankwason da bakin shi na ji ya fito yana cewa duk cikin wanda suke riƙe da mukami, ya Allah local government chairmen ne koko na chairman ne koko na masu riƙe da wasu mukamai haka ko 'yan majalisu, ya ce duk wanda yake so ya bi Abba ya bi Abba, babu damuwa. Ka gane? So amma duk da haka dai ka san akwai lauje cikin naɗi, saboda dole babu yadda za a yi wannan abun ya Kwankwaso daɗi, duk da cewa wasu mutane suna ganin cewa ma kamar drama ce.
Kamar shirin siyasa.
Da yawa wasu suna ganin
cewa kamar an ci Abba ya gaba ne ga nan zuwa.
Yawwa, to kusan haka ake gani. So kuma wani abu da zai ƙara ɗaure maka kai, zaka ga cewa shi Kwankwaso ba yana magana ya koma APC ba ne, yana maganar ya koma ADC ne ya zama mataimakin shugaban ƙasa na Peter Obi. Haka jaridu suka riƙa wallafawa. So koma dai mai kenan dai, zaka ga cewa in ma da gaske ne an wace din an bata, so ba wani sabon abu ba ne. Sannan kuma wato wani abu da mutane ya kamata su hankalta da shi, ba ma mutanen jihar Kano ba, duka kusan jihar ƙasar Najeriya, ya kamata talaka ya fahimci cewa wato su waɗannan jigajigan siyasar, wato Suna yin abubuwa ne don kansu, saboda kaga cewa ya kamata a ce wani abu ne wanda ya shafi talaka ya raba su. Misali, a ce shi gwamnan bai yi ma talaka abin da ya dace ya yi, shi ne ya farraka su tsakanin shi da ubangida, ka gane? So shi ne idan da irin wannan abin ne, to shi ne za ka ga cewa wato demokaradiyya ake yi ta kirki. Amma za ka fahimci cewa kusan duk faɗan da ake yi, ba ma na jihar Kano ba kawai, za ka ga cewa a'a, personal interest ne na ubangida da yaro, ka gane, suke jawo haka nan. Saboda idan za ka tuna, a Zamfara ma an taɓa yin haka, lokacin da Yariman Bakura zai tafi ya ɗauko Mamuda Shinkafi, ya ɗauko shi da ya bashi wannan mulkin, za ga cewa abin da Mamuda ya fara yi, sai ya cire wani hakimi wanda ɗan uwan Yarima ne, ka gane? So duk irin wannan butulce Kaduna ma ga Uba Sani nan da abun nan.
Kaduna ma an yi Uba Sani.
So abin da mutane za su hankalta, especially kuma su 'yan siyasa, ya kamata su gane cewa bai yiwuwa ka ɗauko mutum ka ɗora shi bisa mulki, in dai har ya zauna bisa kujerar power, wato power da kake ganin ta, idan ta shige mutum, so ba lallai ba ne ka juya shi, ka gane?
Mulki.
Ya giyan mulki idan ta shiga mutum sosai, so ba lallai ba ne ko kana uban gidan shi ka riƙa juya shi, ka gane? Saboda idan dai har ya zama da cewa mutum na gwamna, wani na gefe yana sai abin da ya ga dama za a yi, so mutum kaman ba shi ba ne gwamnan, ka gane? Saboda mutum zai riƙa tafiyar da mulkin cikin shakku. So shi yasa ake samun irin wannan butulcin na siyasa da ake cewa, ka fahimce ni? Sannan kuma wani abu da nake lura, za ga cewa duk da irin wannan abin da ake, kana iya ganin Abba da Kwankwaso an ƙara wani juyin kuma an zo an haɗe, ka gane? Saboda haka sai 'yan siyasa suke. Yau kana ina faɗa da kai, gobe ina shiri da wancan.
Ita an ce ba ta da maki.
Ba ta da maki na dindindin, kuma ba ta da masoyi na dindindin, saboda kawai interest ɗin da ake so dai a je a cimma gaci. Kuma da gacin da ake cimmawa ya zama na cewa talaka ne, dalilin talaka ne ake so ake samun wannan tafarikin, ya zama na cewa an faɗa, an yi butulcin, an yi menene, so da sai mu ce abun yana da kyau. Amma za ka ga yanzu wannan abun kawai za ka ga, to tambaya ma da zan yi ma kai da za mu yi ma jama'a shine, yanzu shi wannan abun wani irin alfanu zai kawo ma mutanen jihar Kano, ko kuma wa'ancan da aka yi na baya wani alfanu suka kawo ma mutanen jihar Kano? So a nan wurin ya kamata talaka ya fahimci cewa wato magana ubangida da ake yi a siyasa, talaka shi ya kamata ya zama ubangida, ka gane? Shi talaka shi ya kamata ya determining wane ne zai zama gwamna, wane ne ba zai zama gwamna ba. Saboda yanzu kaga wannan tafarikin da aka samu a Kano, mutane da yawa suna cewa Abba ya yi caca, Abba ya yi caca saboda ya bata da Kwankwaso, ba zai ƙara komawa gwamnati ba, ka gane? Mutane da yawa suna ganin haka nan. Wasu kuma suna ganin cewa a'a, to ai Abba tun da ya koma, ya koma fati mai mulki, kuma ya ji ya tadda wani gungu wato na 'yan siyasa wanda suke fada da Kwankwaso, wato su Ganduje kenan. So idan ya je ya haɗu da su, za a ƙara, zai ƙara yin ƙarfi wanda za su zo kuma su murƙushe Kwankwason, ko da ya ƙara komawa wata jam'iyyar ko kuma ya tsaya cikin wannan jam'iyyar ya ƙara fiddo wani gwamna, ka gane? So Abdulrashid, mutane wato ya kamata da a riƙa lura ana lissafa irin waɗannan siyasar. Wato yanzu idan da mutanen Kano za su ƙara gwada ma jama'a cewa lallai lallai sun san siyasa, kamata ya yi ya zama na cewa idan sun aminta da shi wannan abin da yake Abba Gida Gida, so ko da baya da uban gida, idan sun aminta da abin da yake musu, su zaɓe shi. Idan kuma ba su aminta da abin da yake yi ba, sun fi aminta da wato Kwankwaso ya kawo wani, saboda kila ko sun fi aminta da Kwankwason ganin abubuwan da ya masu a baya, sai su tabbatar da cewa ko da abban ya koma a wani fati wanda ake ganin cewa suke da mulki a gwamnatin tarayya, su tabbatar da cewa sun zaɓi mutumin da zai iya kawo musu ci gaba. Shine magana, shine demokaradiyya, Malam Abdulrashid.
To muna da godiya, Dr. Kabir Umar Musa. A Dr. Bashir Ibrahim Kurfi, wani tsokaci za ka yi dangane da wannan sauyin sheƙa da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC mai mulki? Kuma akwai masu ganin cewa da suke ganin cewa kamar a shi jagora Rabi'u Musa Kwankwaso siyasar shi ta zo ƙarshe, ya ci taliyar ƙarshe. Ya kake kallon wannan, mutane suke kallon wannan?
To, assalamu alaikum warahmatullahi wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa alihi wa sallam. Wato ka san ita siyasa, Abdulrashid, kusan muna iya cewa kamar wata kasuwar buƙata ce. Idan 'yan siyasa ba suna yin siyasa ba ne a matsayin addini, aƙida, kana siyasa don ka samu lada. A'a, ita siyasa ana yin ta ne kowa domin ya samu mafita akan abin da yake buƙata na mulki ko na dukiya ko na duniya. Amma maganin a ce maka 'Yan siyasa suna siyasa ne ko saboda, ka gane, wani abu na lahira ko addini ne ko wata aƙida ce ta daban, to zaka iske gaskiya ba haka take ba. Ita siyasa kamar yadda ka gani yanzu ana yin ta a Najeriya, zaka iske in ka je jam'iyyar APC, to zaka iske akwai Musulmi, akwai Kirista, akwai ma wanda bai da addinin, akwai ɗan arewa, akwai ɗan kudu, akwai yaren Bahaushe, akwai yaren Yoruba, akwai yaren Itsekiri, akwai yaren Ibo, duka zaka same su a jam'iyyar APC. Haka in ka tafi PDP zaka samu irin wannan, haka in ka je jam'iyyar ADC yanzu zaka samu irin wannan, haka sauran jam'iyyu majority wanda suke da ƙarfi ɗin nan sosai, zaka iske cewa a siyasance, a jam'iyyance, haka zaka iske waɗannan mutanen. Kuma duka burin 'yan siyasa shine su anshi mulki, a ce su ke damawa, gwamnati hannunsu take. So in ka taho da irin wannan calculation din na siyasa, to sai ka zo sai ka kalli ita siyasar Kano din yanzu a halin da muke ciki ya take. To kaga abin da zaka kalla a nan shine zaka iske kasuwar buƙata ce ake ba aka baje yanzu. Kowa yana calculation ne, 2027 dai na tahowa yanzu, 2027 ɗin nan zaɓe za a yi. To kowa yana hango cewa to me za mu yi yanzu a siyasance mu samu mulki? To wannan me za mu yi a siyasance mu samu mulki din, to shine kaga ana ta calculation akan shi yanzu. Shi Kwankwaso yana nashi calculation din, Abba Gida Gida yana nashi calculation din, su Ganduje su ma suna nasu calculation din. Kamar yadda muka gani yanzu mai girma shugaban kasa shi ma yana ta nasa calculation din. In ka dawo jihohin mu haka duka suke, ko ina kowa yanzu calculation yake: ya za a yi in koma in wanda zai koma ne, ya za a yi in ci in wanda yake so ya ci ne, in wanda suke cikin gwamnati ne, ya za a yi gwamnatin ta zarce ta ci gaba da yi saboda a yi da mu, in wanda ba su cikin gwamnati ne, ya za a yi mu da wanda suke a kai saboda mu anshi mulki, mu ma mulki ya dawo hannunmu mu dama. Wannan shine tsarin yadda siyasa take tafiya, Abdulrashid. To kaga in ka ɗauko kaman kanan, shi ma Kwankwaso ya yi calculation, kaman sai mu ɗauko abin mu ɗauke shi phase by phase yadda mutane misali suke mai duba ta daban-daban, tunda ai objective analysis ne zamu yanzu. Sai ka kalla shi Kwankwaso, wasu suna ganin cewa ya buga ne, ya yi nashi calculation din, ya gano cewa idan ya tsaya a jam'iyyar NNPP, a yanda guguwar siyasan nan ta taho, ta yanda mai girma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ke ta anshi gwamnoni na jihohi suna koma jam'iyyar shi, to most likely irin ƙarfin da yanzu APC take ƙara yi a jihar Kano da kuma jihohin da ke zagaye da Kana, irin su Jigawa da Katsina da Kaduna, ka gane, da sauransu, wanda ake ganin cewa duk sun tafi. Kamar yanzu in ka ɗauka kamar Plateau, kana ganin yadda yanzu ita ma APC ta anshe ta. So sai calculation ɗin shi a wasu mahangar wasu masana siyasa shine wato in ya tsaya a nan zai rasa gwamnatin nan ta jihar Kano, wadda dama ita ce stronghold ɗin shi a yanzu na NNPP ɗin da yake takama da ita. Saboda haka ya zauna ya yi lissafin siyasar shi cewa ya kamata a san abin yi. Shikenan sai ya tunanin to ya za a yi, kai Abba, je ka ka tafi jam'iyyar APC saboda ita ce mai mulki, kila ka ci gaba da samun wato nasara, ka ci zaɓe, kuma sannan ko ba komi waɗancan 'yan adawan nawa, wato su Ganduje, su Barau Jibrin da sauransu, zai koma ka zama musu kafar angulu. In ka shiga dole a dama da kai, kuma dole a yi gwamnati da kai, kila ma ka ci gaba da zaɓe. Ni kuma bari in tafi inda nake ganin nima ko da jam'iyyar mu bata ci zaɓe ba, to za mu zamanto strong 'yan adawa da za mu kawo wani irin canji da wani juyi juyi a siyasance a Najeriya. Wasu a wannan mahangar suka kalli abin da Kwankwaso yi. To akwai kuma wanda suka kalli wata mahangar suke ma zargin cewa a'a, ai dama shi Abba Kabiru Yusuf lokacin da ake ta shari'o'in nan da aka anshe ma zaɓe daga wurin shi, aka tafi Supreme Court, wasu raɗe-raɗi ne waɗanda kamar mu ce zargi suke cewa ai dama akwai wannan agreement ɗin da aka yi da shi cewa za a bar mashi mulki, amma kuma zai koma jam'iyyar APC daga baya.
zai koma
To kila wai alkawarin ne ya taso yanzu. Wasu kuma a nasu mahangar, tunda da hasashe ne muke da zarge-zarge na abun, suna ganin cewa a'a, wato turka-turkar siyasa ce tsakanin shi Kwankwaso da Abba Kabiru Yusuf, saboda shi Abba Kabiru Yusuf yanzu sitting gwamna ne, gwamna ne mai ci, kuma yana da mutanen shi wanda in baka manta ba, Abdulrashid, ai kwanakin baya, ko in ce kamar ya kai bara, an samu matsala wanda har ya kai ga ina jin sakataren gwamnati ne ko Dr. Ndaki wanda ya sauka a gwamnatin, ko sakataren gwamnati ne ko chief of staff, cikin su akwai wanda ya sauka.
Baffa.
Yawa, eh, wanda ya sauka daga gwamnatin.
Sanda raɗe raɗin Abba tsaya da kafa.
Abba tsaya. To wannan raɗe raɗin ya sanya ya sauka, wanda wasu suna ganin cewa a'a, Kwankwaso ne ya hana wato gwamnatin Ta tafi yadda ya kamata. Abba ba shi ke mulkin Kano ba, Kwankwaso ke yi. Shi yasa ma wasu suka zargi cewa hatta rusa waɗannan da aka yi a wannan lokacin da Abba ya hau, cewa duk irin dokokin Kwankwaso ne da kuma irin aƙidun shi ne yasa suka yi haka. To yanzu yau da irin wannan. To yanzu shine Abba yana ganin cewa ya kamata ya tsaya da kafafuwan shin nan, shi kuma Kwankwaso ya ga cewa to in haka ne a yi a ware kawai, kowa ya kama gaban shi, kamar yadda cikin wasu maganganu na Kwankwaso suna nuna cewa ai Abban ma ya bar ɗaukar wayar shi da wasu abubuwa dai wanda kamar a ce babu da
Tun daga ko takardar shi na fita daga jam'iyya, kaga ba shi ya je ba, aikawa yi.
Aikawa Kware kuwa.
shi Abba. Aikawa Aka je.
Kware kuwa. Aika kware kuwa, gaskiya ne. Na gani haka. To wasu suna zargin cewa turka-turka siyasa ce yanzu aka yi a ware din. Abba ya ga dama bai da mafita sai ya koma jam'iyya mai ci, saboda nan ne inda in ya koma kamar yake da wannan protection din na cewa gwamna ne mai ci, kuma sannan shugaban kasa na ji da Kano, kuma sannan 'yan Kano nan da ke cikin wato gwamnatin nan, irin su Ganduje, irin su T Gwarzo, irin da dai sauransu wanda za mu yi ta abin da sanatoci ga su nan, su Barau Jibrin da sauransu.
Wasu na ganin cewa Abba yana ruwa, kasancewa Barau yana neman kujerar gwamna. Abba Bichi wasu suna kallon shi ma ɗin yana so ya tsaya takarar kujerar gwamna, ga kuma Gawuna. Wasu na ganin cewa Abba ya jefa kai cikin rikici ne kawai, babu inda zai tafi.
Wato Abdulrashid, ka san su 'yan siyasa da su 'yan siyasa da mu masu sharhi akan siyasa da kuma muka karanci siyasa a karanci, zaka iske akwai bambanci a yanda suke hangar mahangar siyasa ko kuma yanda siyasa take tafiya. Amma shi ɗan siyasa da kake gani da yake yin ta aikace, kowane lokaci yana samun makanshi mafita a tafiyar siyasa. Ma'ana yanzu idan abin nan, idan a matakin ƙasa Abba zai kawo wa APC irin ƙuri'un da suke so, suna iya ban mai takarar gwamna, Barau ya ci gaba da senate ɗin shi, tunda tenuwa ta ba karewa take ba. Sannan a ɗauko, kamar yadda ake hasashe yanzu, zai ɗauko Murtala Sule Garo ya zama mashi deputy gwamna, saboda shi deputy gwamnan na yanzu yana biyayya ne ga Kwankwasiya. Kaga sun yi balancing ɗin abin kenan. Kaga zai koma Ganduje ya ƙara samun stronghold, wato ya ƙara samun fada kenan kuma a wurin mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. So abin da yasa na kama wannan hasashe ne ni ma na yi, kamar yadda muka kawo hasashen wasu mutane. But abin da ke da kwai shine 'yan siyasa suna da mafita, suna calculation. Yadda kaga muna bayanin nan da kai yanzu, to haka 'yan siyasa suke tattara junansu ya junansu, su zauna cikin dare, kila ƙarfe 1 dare, 2 dare, 3 dare, wani wuri mai sirri za su zauna a baje siyasa akan faifai, akan teburi, kaga an tattauna ta yadda ya kamata, a fidda matsaya, wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza. Haka suke ma siyasa.
So mafita idan ta tabbata Abba sun ware da shi da Rabi'u Musa Kwankwaso, ya kake kallon makomar NNPP a jihar Kano?
To gaskiya NNPC yanzu dai
NNPP.
NNPP, jam'iyyar NNPP, Abdulrashid, kowa ya san makomata inda ta tafi. Ta tafi a gaɓar rushewa. Me ya gaɓar rushewa? Dama bana jin tana da kansila wani wuri in ba Kano ba. Kusan duka mukaman da take riƙe su da inda ta ci zabanta Kano ne. Yanzu gwamnan ta da ke shugabantar ta ya koma APC. Kamar yadda shugabannin ƙananan hukumomi guda ina jin 20 da wani abu, da 'yan majalisu na jiha da na tarayya da kwamishinoni da duk sun tafi.
ƙananan hukumomi
To kaga yanzu ita maganar makomata a Kano. Sannan kuma wanda ake ganin shi ya kafa jam'iyyar ta NNPP din, wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, shi ma ya ayyana tafiya wata jam'iyya wanda ake hasashen ADC zai tafi, bisa abinda muka tattauna a cikin wannan shirin na Gamzaki na cewa Obasanjo ya yi magana cewa Kwankwaso da Peter Obi haɗin su ne zai yi haka. To kaga NNPP magana ta babu ita. To sai dai abin da ke da kwai, ina sa in ƙara ɗorawa ne akan magana abin Dr. Ɗaki na cewa duk wannan tarkatarkar siyasar tana karewa ne a su 'yan siyasa manya masu riƙe da makamai da masu so su riƙe makamai wanda ba su da su. To amma kai talaka da ka fito da ruwa da iska da yunwa da komai ka tsaya ka yi zaɓe, mu ɗauki ba talakan Kano ba, talakan Najeriya gaba ɗaya, kuma ka samu zuciyarka wannan kake so ka zaɓa, kuma ka zaɓe shi, kana ganin cewa wannan mutumin kirki ne zai maka abin da ya yi maka. Sannan aka zo ana irin wannan tarkatarkar siyasai, to kamar nunawa ce, 'yan manuniya ce take nunawa a birshe cewa wallahi talakai ya san abin da yake. Shugabannin nan ba ta talakawan suke ba. Yanzu dukkansu tarkatarkar siyasar da ake yi, ko ka ƙara ko ka raga, kamar yadda ake cewa, Babu wani wanda zaka ce wannan canje-canjen jam'iyyar da ake da takatarka yana yi ne saboda talakawan shi, saboda 'yan jihar shi, saboda ya ciyar da su gaba. Magana ce ta kasuwar buƙata, ya za a yi mu samu. So shi ya sanya gaskiya, Rashid, dole ne talaka ya ƙara farkawa, ya kalli irin abin da yake tafiya a siyasa domin ya zaɓi wanda za su zame mashi alheri, su kawo mashi canji da ci gaba, domin wannan shine kawai ake kira demokaradiyya. In ba haka ba, to talaka zai dinga ci gaba cikin wahala.
To, muna godiya, Dr. Bashir Ibrahim Kurfi. Bari dawo gare ka, Dr. Kabir Umar Musa 'Yan Ɗaki. A ranar 24 ga watan nan ne aka yi ranar ilimi ta duniya. Ya kake kallon halin da ilimi yake ciki yanzu a Najeriya?
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato Abdulrashid, ilimi a Najeriya, kaji ina son lallami.
Na kuma na san kai malami ne.
Kuma ka san ni malami ne.
Tabbas.
Ka gane, malamin ma A jami'a.
na jami'a.
Ina so in gaya in yi foundation. Sai da na shekara 9 zuwa 10 ina koyawa a primary school. Kaga bakin gwargwado ya kamata a ce na dan fahimci dai wani abu. Duk da cewa waɗanda za su iya magana kan ilimi, waɗanda suka yi zurfi wato cikin ilimin sosai, suka daɗe, kamar educationist kenan. Amma duk da haka ni ma ina iya cewa wani abu. Wato idan ana maganar ilimi, shi kanshi ilimin ni yana bani tausayi a Najeriya. Ka gane? Saboda irin ilimin da ake badawa yanzu a Najeriya, za ka ga cewa kawai ana yin ilimi ne ko kuma ana tsayawa a kashe wasu shekaru don a samu takardar shaida. A samu takardar shaida, because shi madarar ilimin, cream na ilimin, za ka samu cewa ɗai-ɗai mutane ne suke samun sa'a su dace su same shi, saboda yadda aka yi ma ilimin riƙon kai na kashi. Kuma inda za ka ƙara tabbatar da ilimi ya shiga cikin halin ha'ula'i a Najeriya, za ka ga cewa duk wanda ke faɗa a ji, duk wanda daɓen shi ya ci makuba, za ka ga cewa ba irin makarantar da mafi yawancin 'yan Najeriya suke kai 'ya'yansu, ba irin wannan makarantar yake kai ta ba.
To, a ina matsalar take?
Wato
Malamai, kayan aiki ko tsari?
Matsalar tana nan ga tsarin shugabancin da muke da shi. Ka gane? Saboda wato idan shugabanci ya yi kyau, shine za ka samu tsari, ka gane, ya yi kyau na kowane institutions, kowane ɓangare na rayuwa, shine za ka ga an samu tsari mai kyau. To saboda shugabancin da muke da shi na shirme, shi yasa su ilimin ya riƙa lalacewa, ya riƙa lalacewa, har ta kai ga za ka ga duk wani mai hannu da shuni ko kuma mai riƙe da madafan iko a Najeriya, in ba zai kai 'ya'yan shi makarantar da yake shugabanta ba misali. Ka gane? Yanzu misali, idan ka ɗauki tun da kama daga shugaban ƙasa, ka ɗauki gwamnoni, ka ɗauki sanatoci, members na House of Reps, ka ɗauki 'yan majalisu na jiha da ciyamomi, kai ko kansila, yanzu yana da wahala ka samu kansila wanda ɗan shi yake cikin makarantun gwamnati. Abin da nake ƙoƙari in nuna a nan wurin shine duk yawanci 'ya'yansu suna can makarantun da ake ba da ake biyan kuɗi na saidawa, ilimin saidawa. Ka fahimce ni? Wanda shi kuma ilimi da kake ganin shi ba kayan saidawa ba ne. Shine muke cewa a political economy commoditization of knowledge. Wato an yi commoditizing, an maida ilimin kamar wani abun saye da sayarwa, wanda wasu mutane ma sun maida, wato ana ilimin an maida shi kasuwanci ake yi da shi. Saboda duk waɗannan makarantun da kake gani na private private, za ga cewa ai makarantu ne na kasuwanci. Ka gane? Ka je ka yi a saida maka certificate, ka san abin da kake, baka san abin da kake yi ba, an dai baka certificate. Saboda me? Saboda an lalata makarantun gwamnati. Za ka ga cewa kuma waɗannan mutanen waɗanda suka yi ma ilimin nan riƙon kai na kashi, su ne mutanen da suka amfana da ilimi na gwamnati, wanda a lokacin, misali, idan ka ɗauki middle school ta Katsina, ka gane, wanda Katsina ana ganin ka ai center ce of learning, za ga duk yawancin mukarraban manya-manyan arewa wanda suka yi jamhuriya ta ɗaya da wanda suka yi jamhuriya ta biyu sun samu irin wannan madarar ilimin.
Ka gane? Wanda kuma yawanci wannan second generation din, banda wanda suka riƙe jamhuriya ta ɗaya da wannan na biyun, second generation din wayannan manyan mutanen da ake so called manyan mutanen da ake faɗa a Najeriya, su ne suka lalata wannan ilimin. Ta kai ga cewa da fa malami, idan malami yana headmaster ƙauye, zaka ga cewa da shi ma ake zama da mai gari ko da sarki ko da hakimi, da su ake zama ana tsara yadda za a tafiyar da ilimin da kuma tafiyar da al'umma. To amma yanzu saboda an lalata tsarin ilimin, zaka ga malamin makaranta, idan ina maka maganan malamin makaranta, ina maka maganan malamin primary school, zaka ga malamin primary school ba a ɗauke shi da wata daraja ba. Al'umma ba ta ɗauke shi da daraja ba. Su yaran waɗanda yake koya mawa na gwamnati kenan, su kansu ba su ɗauke malamin da daraja ba. Ka gane? So ta yaya ba a darata malami, ta yaya za a samu ilimi a wajen shi? Kuma abin da ya jawo rashin darajar nan, a'a, yana nan ta yadda ake kula da su, su kansu malaman. Duk malamin da ke Najeriya babu wanda ake kula da shi yadda ya kamata. Saboda ai ga makwabtanmu nan Nijar, wannan ƙasar Nijar, za ga cewa malamin firamare, hidimar da malamin firamare yake yi a Nijar, wallahi a nan Najeriya akwai farfesan da bai iya yi. Kwanan nan muka ga wani farfesa a Ahmadu Bello University.
Mai kayan gwari.
To mai kayan gwari wannan ɗauka ma ta sana'a ce yake yi, ya ce gadon ta kuma yana jin daɗi, kamar yana practicalizing ɗin wato knowledge ɗin shi ne, saboda biologist ne. Ka gane? A nan Umar Musa Yar'adua. Amma akwai professor da ya hito daga jami'ar Ahmadu Bello University Zaria, yana kuka, hawaye kadai ke bai zudda ba, amma na tabbata cikin zuciyar shi yana hawaye saboda yadda aka lalata ilimin jami'a, aka lalata ilimin manyan makarantu, aka wulaƙanta malamai. Ka gane? Ya zama na cewa malami abin da ake bashi kowa ya sani, gwamnati ta sani, da ta federal government da gwamnonin jihohi sun san abin da ake ba malami bayan kwana 30, sun tabbatar da ba zai iya riƙe shi ba a cikin sati ɗaya da shi da iyalin shi. So ta yaya wannan malamin zai je ya koya wannan abubuwan? Sannan ka yi magana kayan aiki. Kayan aikin nan da ake kawowa a makarantunmu, zaka ga kayan aiki ne substandard, saboda waɗanda ake ba kwangilolin ana ba su kwangiloli ne domin su karu, ba don wai ci gaban ilimin ba. Ka je ka shiga duka makarantunmu na arewa gaba ɗaya na gwamnati, babu jihar da za ka je ka tadda babu yaro wanda yake zama a ƙasa. Ka gane? Kuma ciki ba wai a ƙauyuka ba, cikin manya-manyan biranen. Yanzu idan ka ɗauka nan Katsina, makaranta nawa ne babu abubuwan zama? Ka gane? Ina cikin SBMC na wata na makarantar nan Sandan Bale a nan filin Samji. Akwai classes da na zagaya babu abin zama a cikinsu. Ka gane? Sannan na je wata primary, ina maka magana nan cikin garin Katsina. Idan na je wata primary nan wajen ƙofar yan daka kenan ko ƙofar guga ɗin nan, na shiga azuzuwansu, su ma babu. Ka gane? Amma za ka ga gwamnatoci suna ta yin fentina, inda aka je aka yi fenti, aka yi wane ne wane ne, za ga cewa ana haɓaka ilimi. Ilimi wato shi yasa kake ganin duk waɗannan matsalolin da muke samu wato na tafiyar da rayuwarmu, za ga cewa yana da nasaba da yadda ilimin yake, saboda ita al'umma ba ta ci gaba dole sai da ilimin nan. So ilimin nan kuma an lalata shi, an mashi riƙon kai na kashi. Shi yasa zaka ga irin halayyar al'ummar mu ta canza, ana ta fama da criminalities, wato me zan ce criminalities haka, kaman crimes haka, laifuka kala-kala, especially da wannan shi insecurity, rashin tsaro da ya taso mana. Saboda za ga cewa shi wannan rashin tsaron da ake fama da shi, kada'an jahilci ke mashi jagora. Ka gane? Saboda jahilci ne ke sa mutum ya ɗauki makami ya kashe ɗan uwan shi ba tare da ya ji wani abu ba. Ka gane? A cikin tunanin shi. So wannan duk yana cikin alamun taɓarɓarewar ilimi. Wato gwamnati fa idan tana so a zauna lafiya, so dole sai ta yi investment a ilimi, wato an haɓaka makarantun nan, sannan kuma an kula da malamai sosai, saboda malami baya cikin natsuwa, ta ya za a yi aiki? Yanzu ka duba ka gani, kwanan nan ASUU, shugaban ƙungiyar malaman manyan makarantun jami'a, suka tafi yajin aiki. Ka gane? Saboda suna neman a inganta rayuwarsu. Yanzu a nan Katsina da muke magana, malaman poly da na Isa Kaita da na wannan Yusuf Bala Usman, ina tabbatar maka, ina jin ko kwana 2 ne ko 3 da suka dawo daga yajin aiki na yau ne ma ina suka gama yajin aiki na warning. So duk waɗannan abubuwan kuma ba wai jihar Katsina kadai suke faruwa ba, kusan duk jihohin Najeriya irin waɗannan abubuwan na Faruwa saboda su mahukuntan 'ya'yansu za ka ga cewa suna tafiyar da su ne su kai su ƙasar waje. Idan ba su kai su ƙasar waje ba, su kai su wannan private schools, tun daga primary, secondary school har university, su je su yi karatu, babu abin da ya dame su. Kuma da saboda sun rena ma talaka wayo, wanda suke dawowa bayan shekara 4 su ce zo ya zaɓe su, sai su fito kuma suna celebrating, wato suna murna cewa ga 'ya'yan mu can wurin sun je sun gama karatu a Ingila. Wani ma secondary school zai je gama. Kwanan nan fa aka samu wani ya je ya kashe ma 'ya'ya guda huɗu ne ko guda biyar naira biliyan 7 da ɗugagga, ya je kashe musu just wai su gama secondary school. Ka gane? Wanda idan da zai koma ƙauyensu ya kashe naira biliyan 7 ɗin nan, duka makarantun ƙauyensu na local government ɗinsu sai sun san cewa an yi masu gyara. Duka malaman da suke koyarwa a wannan ƙauyen nasu sai sun san cewa an zuba kuɗi a wannan wurin. Amma ina? Wato shi yasa na liƙa maka abin da shugabanci, saboda ai shugabanci shine zai lalata ya hana ai wannan corruption, wato cin hanci da rashawa, wanda shine yayi katutu ya zama na cewa kowace sector, wato tafiyar da al'amuran rayuwa, kowace sector corruption ya shiga. Mutane idan an tura kuɗi a waɗannan abubuwan, mutane 'yan kalilan su sace kuɗin, su ɗauki 'ya'yansu, suna ganin cewa su za su je su gyara 'ya'yansu su maido su. Shi yasa kake ganin wani lokaci cikin waɗannan yaran da ake sata kuɗin al'umma ana kaiwa ƙasashen wasu, sai su dawo sun zama makaɗa. Ka gane? Wasu sai ka ga mutum ya dawo yana shan kafsu, wanda duk alhakin wa'ancan talakawan ne da aka taushe ma wato tsari.
Idan za a gyara, ta inda kake ganin ya kamata a kalli abin?
Wato inda ya kamata a kalli abin ya zama na cewa duk gurbin da aka ce a zuba kuɗi kan ilimi, a zuba su a wurin. Ka gane? Sannan kuma a inganta albashin malamai da allowance allowance ɗinsu. Makarantun su ma a inganta su. Ai su sun san yadda suka yi makarantai. Akwai wani dattijo da yake gaya man, yana ABU around 1979, 1980, yana gaya man cewa wanki ma yi masu ake yi, kuma a ba su abinci su ci. Ka gane? Kyauta a ba su abinci su ci. Sannan kuma at the end of the year, ƙarshen shekara, a ba su balga, wannan scholarship da ake. Yana gaya man, ya ce idan aka ba su balga scholarship, scholarship ɗin da ake ba su tana isar su har su je Ingila. Mutum yana iya zuwa Ingila ya je ya dawo. Ka gane?
Na'am, to muna godiya, Dakta.
Amma yanzu kana amma yanzu kana ganin yadda abubuwan nan suke. Wato gwamnati ya kamata ta kalli ilimin nan. Idan aka samu ilimi shine zaka ga al'ummar gaba ɗaya, kowace sector, wato ta samu ci gaba. Allah shi taimaka.
Amin ya Allah. A Dr. Bashir Ibrahim Kurfi, ya kake kallon halin da ilimi yake ciki a Najeriya a halin yanzu idan kuma aka kwatanta da sauran ƙasashe da suke tsara da Najeriya?
To, wato ka san shi Abdulrashid, idan aka so kashe al'umma, to ilimin ta ake kashewa. A taɓa ilimin a gurɓata shi, ko kuma a nuna wa 'yan ƙasar rashin muhimmancin ilimin, ko kuma a kawo wani abu wanda zai sanya ilimin ba zai samu ba yadda ake buƙata. To shi aka yi mu a Najeriya. Na farko, an nuna wa mu rashin muhimmancin ilimin. Shi ya sanya kaga a da lokacin da ake bin yara da gudu a kamo su a kai su makaranta, har aka dawo lokacin da kowa da ɗan talaka da ɗan mai kuɗi da ɗan basarake firamare ɗaya suke zuwa, kuma ake ba su ilimin mai inganci. To har ya kai yanzu ga hatta curriculum ɗinmu da tsarin yadda ake koyar da 'ya'yanmu an gurɓata mu shi, ba irin abin da muke buƙata ga 'ya'yanmu da ƙasarmu ba ne ba. Shine abu na farko. Abu na biyu, ilimin sai aka cuso wasu abubuwa wanda suka lalata neman ilimin. Abu na farko da zan iya kama shine rashin tsaro. Yanzu ka ɗauki tali, ina da wani record da na san za mu tattauna sosai akan wannan tun da wuri, da na duba abin nan sosai na zo maka da shi a shi kila zan kawo maka shi saboda update. Yawan makarantu a jihohin arewa na yamma, that is Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi da ko ina ne haka dai, waɗannan Northwest, makarantun primary school da aka rufe saboda rashin tsaro, out of school children waɗanda suke yawo kwararo bisa titi saboda makarantun rashin tsaro ya ɗaiɗaita su, suna yawo cikin garuruwa, malamai da ba su iya zuwa waɗannan makarantun su koya, suna zaune a gidajensu sun rasa ya za su yi, iyayen da suka baro waɗannan ƙauyukan da makarantun da suke kokawa akan 'ya'yansu ba su zuwa makarantun nan, da yanda 'yan ta'addan na masu riƙe da makamai suka je suka mai da makarantun wurin kwanansu, wurin shaye-shayensu. Wasu ma za ka iske an ɓalla windojin, an ɓalla kwanan, an tafi da su. To wannan wani abu ne wanda aka sako wanda shi ne ya lalata ilimi. Mu ɗauki kamar shi wannan Northwest da muke magana yanzu. So saboda haka Duk al'ummar da aka yi mata irin wannan abin da aka yi wa ilimi a wannan yankin namu, to za ka iska cewa dama kafin a koma a sake ɗauko abin lale a koma kamar yadda ake, wallahi tafiya ce mai yawa in ba gwamnatocinmu sun yi la'akari da wannan ba, sun mai da hankali a kai. Kwanan nan aka yi taro na tunawa da Sardauna. Shugaban gwamnonin Arewa Inuwa Yahaya yake magana out of school children. Ai har yanzu na so a ce na ji wanda ya tashi a wurin ya maida mai martani ya ce, ya za a yi kai magana out of school children miliyan 18 a Najeriya, kuma 70% suna arewa, bayan ka san akwai matsalar tsaro a arewacin Najeriya, an kasa maganin matsalar tsaron nan, waye zai je? Wani ɗalibi ne zai tafi makaranta da matsalar tsaro? Wani malami ne zai je koya ma ɗalibai da matsalar tsaro? Wace makaranta za a je a gyara a wurin da matsalar tsaro? Suwa za su je su yi gyaran? Ina security da za a ba ma'aikatan? In an gyaran, wake da tabbacin cewa kayan da aka sanya a cikin wannan makarantar za a tsare ta, ba za a kwashe su ba? Dole mu samu matsalar tsaro, Abdulrashid, mana matsalar ilimi kai, dole ilimin mu ya kasa. Sannan mu dawo kan ita magana, ita ma gwamnatin abin da ta fund ɗin da take allocating ta ilimi. To the standard na United Nations, how many percent ne? 15% na budget aka ce a zuba shi akan ilimi.
25 ma ne ina.
25%, sorry, 25%. Amma mu a Najeriya wannan budget na 2026 nawa aka sanya? 6.5, bai kai ma 7% ba akan ilimi. Ya za a yi mu samu ilimin?
Ila tsaron ake so a fara gyarawa tun da kaga aikan.
Ai ilimin ne in ka zuba mashi kuɗin zai ma solving ɗin duka sauran matsalolin, saboda ai rashin ilimin shi ya jaza waccan matsalar da muke fama da ita ta rashin tsaron. Shi ya jaza dukkan wannan turka-turkar da kake gani muna samu na rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali da shaye-shaye da wasu abubuwa da dama da suke damun al'ummar mu, Abdulrashid. Wallahi rashin ilimi ne jigo, ban ce ma shi kaɗai ba, amma shi ne jigo. Hatta iyayenmu da ake ganin ba sa yin abin da ya dace wajen taimaka ma al'umma, da sarakuna da sauran malamai, to za ka iska cewa da malaman sun ba da ilimin, an yi wannan abin da ake cewa ilimin manya. Ka san akwai wani tsari da ake da shi na adult education, wanda bai da shi in ya girma a bashi, to da al'ummar mu ta setu. Yanzu zan baka, Abdulrashid, mu da muka yi primary around 1980s, ko nan na sha na ce ni na fara primary ita a 1982. Har yanzu ina tuna abin da ake koya min tun daga primary 1 har primary 6. Nakan tuna malamanmu da irin pattern ɗin da suke amfani da shi a lokacin. A lokacin fa kuma highest zaka iske cewa masu grade 2 ne, wanda ya daɗe ya yi NCE, ba kasafai kake samun masu digiri ba, suna koyawa a firamare. Su suka koya mana, har yanzu muna alfahari da su, muna tuna su, muna tuna sunayensu, muna musu addu'a har muka gama firamare. Haka muka taho sakandare. A lokacin in ka taho zaka iske ba wannan alfarmai, baka san wani abu da ake kira sata ansa ba, baka san in za a rubuta jarabawa a ce maka lokacin, ban manta, in za a rubuta jarabawa daga cikin, wallahi yan sanda ake kawo a hall. Saboda a lokacin jarabawa in ka ga yadda ake rakota, ka san cewa sensitive material ce. Amma yanzu ka je ka gani, ba wani abu ɓoye ba ne ba, Abdulrashid. Ka zagaya lokacin WAEC da JAMB, ka ga me ake yi a santocin nan. Karar ake yin sata ansan nan fa.
Wasu na ganin aiku lokacin ba a yi yawa ba kamar yanzu.
Ai in aka yi yawa a lokacin, yawan da ba a yi ba yanzu da aka yi yawa, gwamnatin da take a yanzu nawa ne kuɗin da ake bata, ko nawa ne kuɗin da take kashewa in kai compare ɗinta da wancan lokacin? Nawa ne budget ɗin Najeriya a lokacin 80s? Nawa ne budget ɗin Najeriya a yanzu? A lokacin abin za ka kalla welfare ɗin da ake wa malaman da yawa. Ni yanzu na san malamanmu wanda suka koya mana a firamare a Kurfi, wanda na san asalinsu ba 'yan Kurfi ne, da sunayensu na garuruwansu suke amfani, amma yanzu suna nan sun zama 'yan gari saboda an posting ɗinsu ne su zo su koya, kuma suka zo na suka koya, kuma aka samu ilimin mai inganci.
Amma malam, ya kake kallon tsarin nan da aka bullo da shi na ba mu ɗalibai bashi don su samu su yi karatu?
Ai matsalar ba daga ba ma ɗaliban ba kuɗi suke buƙata don a samu ilimi mai inganci ba. System ɗin ake buƙata a gyara. In ka ɗauki ai kamar yanzu abin da ake yi ne na empowerment. Mutum ya zo yana jin yunwa, bai iya cin abinci da iyalin shi sau uku a wuni, ka ɗauko tallafin ₦100,000 ko 50 ka bashi, ka ce ya je ya ja jari. Kai ka san babu jarin da zai ji, abinci zai ci. To kamar haka ne ai. Yaushe ɗalibi yana makaranta, mahaifin shi ya kama ya tattala ya tura shi makaranta don ya ilimi, baka kyautata ma malamin da zai koya mai ba, baka kyautata ma environment ɗin ba, ma'ana babu conducive environment of learning. Sannan kuma laboratories ɗin da zai je ya yi test ko ya yi duk wani gwaje-gwaje na sanin makama aiki a ilimance babu, ba a tallafa ba, ba a gyara ba. Kuma sannan sai ka ce ga kuɗi ka ba ɗalibi, to ya ci abinci ko ya yi me zai da su?
To muna godiya, Malam. Masu kallo da sauraro, shirin Gamzaki ne ke zo muku kai tsaye daga Alfijir Radio Katsina, Alfijir Radio Sokoto da kuma Legend FM Daura. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ci gaba, a dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa. A Dr. Kabir, akwai binciken da gidan rediyon Alfijir ya gudanar akan yawan ƙorafe-ƙorafe kan hukumar da ke kula da ababen hawa irin su Kasarota da kuma da road safety. Za ka ji suna kukan cewa ana yawan yi musu ci musu tara. Abin da bai kai tara ba ko abin da za a sasanta ko a ce wa mutum ya gyara kaza, sai ka ji an rubuta mishi tara. To me ke kawo yawaitar irin waɗannan abubuwa?
Wato gaskiya tsakani ga Allah, mutane suna kuka, suna kokawa. Ko jiya da maraice, Abdulrashid, ko jiya da maraice nan wajen junction din National akwai wasu mutane da na gani da wata 'yar falmara suna sawa, ba ma ka gane su ma'aikatan ina ne. Wasu matasa suna ta ba mutane wani ɗan rasidi suna anshe musu kuɗi. Kuma duk yawanci mutane 'yan express ɗin nan masu acaɓa, ka gane, yawanci zaka ga da 'yan kurkura da masu acaɓa su ake tarewa, ana cutar su, ana zaluntar su. Ka gane? In fact, ni kai na jiya nake tambayar wani, na ce wai su wa'ancan su idan suka anshi wa'ancan kuɗin ina ake kai su, kuma su 'yan wace ma'aikata ne? Saboda ba ma ka iya ganewa. Wato wannan cin zali da ake a cikin, especially kokowar Katsina, wato abun ya yi yawa, kuma mutane wallahi tallahi ba su jin daɗi. Ka gane? Ba su da inda za su kai kuka ne, ka gane? Ba yadda za ana bugun su suna hawaye kuma ba a ganin hawayensu, ka gane? Amma wannan tarar da ake mutane ko yanzu ba ta ma magana a je a biya tara ba, ta menene mu za su samu bakin salatin su, su ne suke yi, ka gane? Saboda wannan irin fitinar da ake fama da ita ta rashin kuɗi, ka gane? Je ka an ce abinci ya sauko ko menene menene, amma kuɗin sayan nashi jau ne. Har yanzu ba kowa ba ne yake iya cin abinci sau biyu a rana a nan cikin garin Katsina ma, balle ƙauyuka wajen danginmu na ƙauye, ka gane? Amma kuma kawai gwamnati ta sa ido, an kawo wasu wai jami'ai, ka gane? Duk waɗannan da suna ƙwace ma mutane abubuwa, suna cutar su. Kuma ka gane wani
Wasu ma sun koka cewa in suka yi ƙoƙarin guduwa suna bugun su da goron Jefa musu ita cikin taya.
Da gora. Ni ganau ne, na ga wannan abun ba su ɗaya ba su biyu ba. Za ka gansu da kokara, ƙatuwar kokara, saboda wani idan ya hango su sai ya firgita, hankalin shi ya tashi. Wani lokaci ma sai ka ga abin ma wannan bin da suke musu ma ya jawo ma accident, saboda ni na ga wanda ya ruga da gudu ya hwada kwata nan wajen junction din tsohuwar works da kowar dirbi, ka gane? So a nan wurin kira kawai za mu yi da mai girma gwamna. Mai girma gwamna, kai ka kirkiro wannan Kasarota misali. Ai Kasarota ne ake ce musu ko menene? Kai ka kirkiro wannan Kasarota, kuma talakawan jihar Katsina su ne suka zaɓe ka saboda kai masu abin da za su ji daɗi. To wannan abin da na Kasarota talakawa ba su jin daɗin shi. Su da suka kirkiro, mai girma gwamna, ku da kuka kirkiro wannan abin, ya kamata ku hiddo wata hanya ta yadda za a sauƙaƙa ma mutane kan wannan kame-kamen da dahe-dahen, a ƙyale mutane su nemi abinci. Saboda duk yawanci wallahi zaka ga talakawa ne kawai ake cafkewa, ana azabtar da su, ka gane? Mutum ya fito wani tun da asuba, idan ya hito ya hau a caɓa ko ya hau ya kurkura.
Wasu ma sun kuka cewa abin babu tsari. Misali yanzu idan aka tare ka anan aka ci ka tara, madadin a ce ko a samu wani ɗan takarda da za a maka rubutu a ce ko da ne ne kaɗai ka sha. Amma in aka cika tara a nan, ka ƙara karya kwana ka da wasu a can wajen za su ƙara cin ka tara.
A ƙara To ka gani?
Kaga abin babu tsari, babu manufa, babu ba a ma san ina suka dosa ba.
So Kaga a nan wurin, kaga dole za mu kira da gwamnati ya zama na cewa ta gyara wannan tsarin. In ya zama ɗaulan aziman dole sai an caji talaka kuɗi, saboda ai talakawa ake an san ma kuɗi, to a tsara yadda za a riƙa an shi, ka gane? Sannan su kuma wa'ancan masu yan karamar falmara, ka gane, wanda su ana cewa ko na local government ne ko na menene, wanda kusan ma rabin kuɗin ma ba ma su zuwa cikin aljihun gwamnati.
Masu Receipt kenan.
Masu wani ɗan receipt na nan. Za ga suna bin masu express da gudu har suna cire musu Makulli da sauransu.
makulli.
Za ga yawancin su ma dai sai dai a hankali, Allah dai shi kyauta, ba za mu yi mummunan magana ba. Amma dai gwamnati ya kamata ta sausaya ma mutane. Mutane ana cikin halin ha'ula'i, mutane ana cikin damuwa. Sannan kuma a zo a riƙa yin wannan abu. Na tabbatar da Akwai mutane da yawa saboda wannan 'yan kame-kamen wasu ba za ma su iya hitowa su yi aikin da za su nemi abincin da za su je su ci da iyalinsu ba. Muna kira da mai girma gwamna, ni na taɓa ba da shawara a nan, wayannan 'yan kasarotan tun daga 'yan road safety nan su ma hada wasu 'yan VIO su ma za ga su duk suna hitowa. Wato za ga wato talakawa ne kawai ake sa ma rigar sarki kuma su taho su riƙa matsa ma talakawa. Wani lokaci sai ga mu da kanmu talakawa, mu da kanmu ke cutar kanmu da kanmu, muke takura mu kanmu da kanmu. Wancan da ka gan shi wanda za ka yi ma tara, da ka gan shi ka san bai kamata ka yi mashi tara ba, saboda da ka gan shi ka san ma rani ya kama shi, ka fahimce ni? Amma kuma mutum ka bankara mai tara, baka ji baka gani, kana kuma tare idan kai ka soke ta, tunda da yawanci revenue, masu ansa revenue, akwai wani babban mutum da muka hira da shi ya ce ma lokacin yana commissioner local government, idan yan revenue suka zo, ka gane, ya ce ma yana local government inspector, idan yan revenue suka zo, ce musu yake rabi nau, rabi nau. Wato ko sun amsa kusan rabi kwashe suke soka aljihunsu. Kowa ya san wannan abu. Mai girma gwamna, a duba wannan abun. Ni wallahi shawarar da nake ba da, Malam Abdulrashid, wayannan yan kasarotan a je a hada su cikin yan Watch, ina ga za su fi amfani. Allah shi taimaka.
To muna godiya, Dakta. A Dakta Bashir Ibrahim Kurfi, wani tsokaci za ka yi dangane da wannan bincike da gidan rediyon Alfijir ya gudanar, kuma menene ya sa waɗannan mutane sun kafa mai da hankali akan cin tara?
To gaskiya farko a Rashid, kafin in tafi ga wannan bayanin har ga gwamnati da kuma ita kanta hukumai, a farko ina so in yi magana akan mu talakawan ne. Mu ma ka san wani lokaci ga mu ga yanda muke. Tun da kun an san cewa akwai doka, to duk abin da zai sanya ka karya doka, to ka yi ƙoƙari ka kiyaye shi. An kafa hukumomin nan irin su VIO, su road safety, su ita Kasarota din dama dan su tsaya akan hanya ta suna da dokoki, su ga abin da aka yi na ba daidai ba, wanda ya bi one way da wanda ya overload da wanda ba shi da lamba, ka gane, da kuma dai takardun mota da wasu abubuwa da sauransu, da kuma dai abubuwa na tuƙi na hanya wanda ake son a samu safety akan hanyar don a kiyaye haɗurra, ka gane, a kiyaye faruwar duk wasu abubuwa waɗanda za a ce wannan abin wato hatsari ne ga al'umma. To gaskiya ya kamata mu ma a talakawa mu yi ƙoƙari mu kiyaye irin wannan one way ɗin nan da ka biyo kana iya haɗuwa da wani, shikenan sai ka ji ana magana karya ko mutuwa. To ya kamata mu yi avoiding inda muka san kuma suna tsayawa, mu yi ƙoƙari duk abin da aka ce wannan abin doka ne na takardu da wasu abubuwa haka mu yi su. Abin da yake na lamba mu yi. Ina ganin in muka yi, za ga in kana da irin wannan abubuwan, to ko ka gan su ma kai tsaye zaka ji baka jin komai, zaka tunkare su. To wannan ta ɓangaren su kenan.
Ai su Abubuwan ba sa ƙarewa, wata suka ce sai a ce maka to ina reza.
Ba ma wannan ba, za ka je a rashe abin da ke so dan bangaro nan wajen in yi magana, na gama da wannan ɓangaren kenan namu na mu talaka mu kiyaye. Wato mu Najeriya ka san muna da wata matsala, shine muna da repeat of policies. Duk wanda ya san public policy ko ya karance shi, ya san yadda Najeriya take tafiya, ya san cewa Najeriya ta kware a duniya, tana ɗaya daga cikin wanda suka kware wajen yin repeating policies. Misali, an yi EFCC kuma an yi ICPC, an yi Code of Conduct Bureau, duk kusan in ka haɗe su wuri ɗaya za su baka function ɗaya. Ka zo ka yi VIO, Vehicle Inspection Officer, sannan ka zo ka yi road safety, sannan ka zo ka yi 'yan kasarota naka na jihar ka, simply saboda revenue, su kawo maka revenue. Repeat of policies ne. Irin su ne zaka zo ka iske ga su ka zo ka yi civil defense kuma kana da police, kuma har wasu 'yan Peace Corps su zo su maso suke wai a yi su, duka repeat of policies. Haka muke mu a Najeriya. Amma in ba dan haka ba, in ba dan jihohi suna son su tatsi talakawansu su samu revenue ba, babu dalilin kafa kasarota. Kasarota aikin wa suke yi? Aikin VIO da road safety suke yi. So saboda su waɗannan road safety kana ganin na federal ne, revenue ɗin su federal yake tafiya, kowace jiha sai ta fito da nata, sai ta yi irin waɗannan suka surota, su karota ɗin, su waye da sauransu, saboda ita state ɗin su samu revenue. To ko dai revenue zaka samu a jihar ka, a hannun suwa zaka same su? Hannun talakawan jihar ka. Kuma shi yasa zaka iske cewa badakalar rikicin da ake da su akan hanya, na farko they lack training. Ba su da isasshen training din ma tsayawa akan hanyar su magana ta daɗin rai da mutane. In abin da ake so ka bari ne, su gaya maka wannan abin laifi ne, ka bari. Shi yasa da an gansu za a ga kawai ka ga makiyaya, za a yi a tsaya a yi faɗa. So saboda haka su ma suna ma buƙatar su kansa training. Kuma sannan ka tuna, ba revenue suke ansa ba, suna tatsar talakawa. A halin da talaka yake ciki yanzu a Najeriya na hannu baka hannu kwarya, wani abokina na ce ma ba hannu kwarya ba ne, hannu baka hannu ƙasa. Saboda in aka ce hannu baka hannu kwarya, akwai inda zaka sa hannun ka lalubo. To hannu kasa ko lalubin ba iyaka. A ce kuma sannan zaka fito da policy.
Kamar yadda gwamnatin APC nan muke faɗa ta ƙasa, tun da ta hau take yin policies da take takurawa talakawa, to bai kamata a ce yanzu mu ma a Katsina a ce waɗannan 'yan Kasarota ɗin a yi policy ɗin da zai takura ma al'umma, ya takura ma talakawan Katsina ba, ya zamanto kullum kuka suke yi da waɗannan mutane. Ni ina ganin shawara Abdulrashid shine ya kamata 'yan Kasarotan nan a ba su training akan yadda za su riƙa wato mu'amala da mutane in a diplomatic and peaceful way. Sannan na biyu shine, kwanaki fa mun ga yadda aka yada badakala ita kanta Kasarota inda ake ansan revenue ɗin, sai da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta dira wurin aka fara badakala. Daga baya aka ce a janye wannan bincike sai an gama, sai an yi kaza. Kenan su kansu suna da badakala na cin hanci da rashawa a tare da su, badantana waɗanda suke fitowa waje suna irin wannan revenue ɗin ma kenan bai zuwa wajen gwamnati yadda ya kamata. Saboda haka ni ina kira, kamar da Dr. Kabir da ke kira, shine gwamnati ƙarƙashin mai girma gwamnati su tsaya su kalli tsarin Kasarotar nan.
Mala, a gurguje, lokaci na haragan mu.
To, tsara a kalli Kasarotar nan tana amfanar da al'ummar jihar Katsina ko gwamnati kaɗai take amfanarwa saboda revenue ɗin da take badawa? In ba ta yi, to a zo a ga yadda za a yi abin a yi biyu, shine 'yan ƙasa su amfana da ita, gwamnati su amfana da ita. Ba abu ba ne na faɗa da tashin hankali ga talaka a yanzu. Lallaba shi ake yi saboda a saita shi akan abin da yake daidai. In za ka ɗora mutum akan doka, to kamata yi ka yi mai ita, ka fahimtar da shi, ka waye da shi yadda zai yi ta cikin salin allin ba tare da tsiya-tsiya ba. Allah ya sanya a dace.
Amin ya Allah. Masu kallo da sauraro, duka-duka a nan za mu ɗaga wa shirin na Gamzaki aya. Za ku iya sake kallon cikakken shirin a shafinmu na Facebook da kuma YouTube at Alfijir Radio. A madadin baƙi da muka kasance da su daga Alfijir Radio Katsina, Alfijir Radio Sokoto da kuma Legend FM Daura, Abdulrashid Abubakar nake muku fata alkhairi.